Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Saudiya ta buƙaci haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta janye sojinta daga Yemen da zargin taimakawa 'yan aware da makamai. Wata babbar kotun tarayya da ke Abujar Najeriya ta bayar da umarnin tsare tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San da mai ɗakinsa da kuma ɗan shi. 'Yan sanda a jihar Kebbin Najeriya na gudanar da bincike kan fashewa wani abu a asibitin Bagudo da ke jihar.
Saboda mun samu rahoton cewa an ji abubuwa ƙara abubuwa suna tashi a asibiti ɗin, kuma aka tarar da akwai wuta. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi ya tada jami'ansa na EOD. Cylinders ne na gas na na'urar sanyaya ɗaki.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ƙungiyar manoma a Najeriya ma ta yi kira ga gwamnatoci su taimakawa manoma da kayan aikin noman zamani. To za mu je kuma jamhuriyar Nijar, inda 'yan sanda a can suka yi kaman masu fashi da makami, ciki har da wani ɗan Najeriya. Amma za mu fara da labaran duniya. Saudiya ta shaida wa haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta janye dakarunta daga Yemen kan zargin ɗaukar mataki mai hatsari. Sanarwar ta ce Daular Laraba ta matsawa 'yan awaren Yemen lambar kai hari soji a iyakar Saudiya da ke kudanci, matakin da ta kira barazana ga tsaronta. Ƙawancen sojin da Saudiya ke jagoranta sun kai hari tashar ruwa ta Mukhalla a Yemen. Tashar da shugaban gwamnatin Yemen ɗin, wato Rashad Al'amilimi, ya ce Daular Laraba na kaiwa 'yan warin, wato 'yan awaren makamai.
كما ورد مع بالغ الأسف.
It has been confirmed that the United Arab
Ya ce muna kuma da tabbacin haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta aika wa 'yan aware makamai da motoci da kayan soji ta jiragen ruwa biyu a tashar ruwan Fujairah. A nata ɓangaren, Daular Laraba ta ce ta ji takaici kan sanarwar ta Saudiya da kuma musanta hannu a rurar kicin na Yemen. Jami'an tsaro a Siriya sun sanya dokar hana fita a birnin Latakia kwana guda bayan da aka kai hari a yankin da 'yan kabilar Alawite tsiraru ke zama. Dokar za ta fara aiki da ƙarfe 5 na yammacin yau agogon ƙasar zuwa 6 na safiyar gobe. Harin na jiya Lahadi, wato harin da aka kai na jiya, ya lalata motoci da shaguna. Wannan hari kuma na zuwa ne bayan na shekaran jiya Lahadi da aka yi, inda ya ajalin mutum uku, ciki har da jami'an tsaro, lokacin da kabilar Alawite marasa rinjaye suka yi zanga-zangar kin jinin gwamnati. Duk da tabbacin da gwamnatin Ahmad Al-Shara ta baiwa 'yan Siriya na basu cikakken tsaro, duk da hakan tsirarin kabilu da mabiya addinai na nuna damuwa kan makomarsu a hannun sabuwar gwamnati. An shiga rana ta uku da fara zanga-zanga kan tashin farashin kayayyaki da faduwar darajar kuɗin ƙasar Iran. Birnin Tehran ya kasance inda zanga-zangar tafi ƙarfi, an kuma rufe yawancin kantunan babbar kasuwar Tehran.
Students from universities in Tehran and Isfahan rallied in support of the protest.
Wakilar BBC ta ce ɗaliban jami'o'i a Tehran da Isfahan sun shiga zanga-zangar da 'yan kasuwa da masu tsaron shaguna da 'yan tireda suka fara a ranar Lahadi. Hotuna da bidiyo sun nuna yadda jami'an tsaro suka ja tunga a birnin Tehran da wasu biranen ƙasar. Gwamnati dai ta ce mutane su kwantar da hankalinsu kuma ta karɓi kokensu, za kuma ɗauki mataki kan haka. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana zanga-zanga a yawancin biranen Somaliya bayan sanarwar Isra'ila na amincewa da yankin Somaliland da ya balle daga ƙasar a matsayin mai cin gashin kai. Ɗaruruwan mutane sun taru a birnin Mogadishu domin yin Allah wadai da katsalandan a harkokin ƙasarsu da suka ce Isra'ila na yi. Masu zanga-zangar na daga tutar ƙasar da allunan da aka yi rubutun kiran 'yan Somaliya su haɗa kai da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya ce matakin na Isra'ila san bai dace ba, wanda ke duba yiwuwar mai da Falasɗinawan da suka rasa mahallansa a yaƙin Gaza zuwa Somaliland. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, Saudiya ta shaida haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta janye dakarunta daga, wato ta janye dakarunta daga Yemen kan zargin ɗaukar mataki mai hatsari. Sanarwar ta ce daular Larabawa ta matsawa 'yan awaren Yemen lambar kai hari a wato harin soji a iyakar Saudiya da ke kudancin ƙasar, matakin da ta kira barazana ga tsaronta. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ƙasar Saudiya ta sanar da cewa yanayin tsaronta na fuskantar barazana, sabili da haka ba za ta yi wata tantama ba wajen kare kanta. Saudiya ta zargi haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ƙarfa 'yan awaren ƙasar Yemen domin kai hare-hare da makamai a iyakarta ta kudanci. Ƙasar Saudiya na cewa matakin da Yemen ke ɗauka yana da haɗarin gaske a gare ta. Hukumomin na Riyadh sun gudanar da abun da suka kira matsakaicin atisayen soji a tashar ruwa ta Mukalla da ke ƙasar Yemen domin kyaran abun da suka kira sojojin waje masu taimakawa 'yan aware. Saudiya ta danganta jagoranta haɗaɗɗen Daular Larabawa a matsayin jagoranci mai samar da makamai ga 'yan aware.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin ƙasar, ta bayar da umarnin tsare tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San. Haka kuma kotun ta ba da umarnin tsare mai ɗakin tsohon ministan da kuma ɗansa Abubakar Abdulaziz Malami a gidan yarin Kuje. Hakan ya zo ne bayan mutane uku sun musanta aikata laifi kan tuhume-tuhumen da ake musu. Ga Habiba Adamu ɗauke da ƙarin bayani.
Tsohon ministan shari'ar na Najeriya Abubakar Malami, wanda ya bayyana a gaban babban kotun tarayya yau a Abuja, ya musanta tuhume-tuhume 16 da suka hada da zargin halatta kuɗin haram da kuma mallakar kadarori da darajarsu ta haura naira biliyan 8 da miliyan 700. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ce ta gurfanar da Malami da ɗansa da kuma Hajiya Asabe Bashir a gaban kotun bisa zarginsu da aikata waɗannan laifuka. A cewar hukumar, ana zargin mutanen da amfani da asusun bankuna da dama da kamfanoni a tsawon kusan shekaru 10 domin mallakar kuɗaɗen da ake zargi sun same su ba ta halaliya ba. Sai dai a zaman kotun na yau, tsohon ministan da Hajiya Asabe Bashir, wadda EFCC ta bayyana a matsayin matar Malami, sun musanta tuhume-tuhumen. Sai dai kotun ta umarci a tsare Abubakar Malami da sauran mutanen biyu a gidan yaron Kuje da ke Abuja. An dai ɗage shari'a zuwa ranar Juma'a 2 ga watan Janairun shekarar 2026 domin sauraron buƙatar Malami na neman beli. Habiba Adamu, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To rundunar 'yan sandan jihar Kebbin Najeriya ta ce tana ci gaba da bincike kan fashewar wani abu a babban asibitin Bagudo da ke jihar a daren jiya Litinin. Hakan ya zo ne kwana 3 bayan wani abin fashewa da wasu 'yan bindiga suka dasa ya kashe mutane da dama a hanyar 'yar tasha zuwa Ɗan Sadau cikin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Sai dai 'yan sandan Kembis wato Kebbin sun ce abin da ya fashe a asibitin ba hari ba ne. Wato SP Bashir Usman shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kebbi, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Ahmad Kabo Idris.
Akwai wuta da aka samu a asibitin tun da sassafiyan yau, saboda mun samu rahoton cewa an ji abubuwa ƙara abubuwa suna tashi a asibiti ɗin, kuma aka tarar da akwai wuta. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi CP Bello M Sani ya tada jami'ansa na EOD, wato masu lura da al'amura masu fashewa, suka je suka yi bincike inda suka gano cewa cylinders ne na gas na na'urar sanyaya ɗaki kuma na'urori na sanyi da ake kira refrigerators. Akwai wutar da ta faru a gidan, a staff quarters ne na asibitin, da suka sha zafi shine sai suka dinga bubbugawa ɗaya bayan ɗaya. Sanadiyar wannan fashewa babu wata rayuwa da aka rasa kuma babu wasu injuries da aka samu, saboda tun lokacin da su mutanen gidan suka fuskanci gobarar ta haura sai suka daga cikin gidan.
Ga masu zargin cewa hari aka kawo na abubuwan fashewa fa a wannan asibiti?
Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Labari ne kawai da yake kasa ana cikin yanayi yanzu wanda hukumomi suke haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda a ga an yaƙi da rashin zaman lafiya da ta'addanci, ba nan Kebbi ɗaya ba, duka jihohinmu na arewa da ma na kudu baki ɗaya. To lokaci ne wanda yake akwai operations irin waɗannan da suke faruwa, sannan akwai incidences kamar kwanan baya akwai wani incident da ya faru a Maiduguri. To ana cikin wannan yanayin ne mutane abu kaɗan ya faru za a bashi wata kala daban. Wannan incident baya da alaka da wani hari ko wani abun jirgi da wata ƙasa ko wata ƙungiya ko wata ma'aikata ta kawo. Wannan normal usual gobara ce a ta samu wannan abubuwan suka yi overheating suka yi exploding.
Wani hali ake ciki yanzu a asibitin ta ɓangaren gudanar da ayyukan kula da marasa lafiya?
Kamar yadda muka yi maka bayani, kasan abubuwa da suka shafi explosion abubuwa ne wanda ana so a daƙile su gaba ɗaya. Sashen da abun ya faru 'yan sanda sun killace. Wancan sashen da ma'aikatan asibiti suke suna can suna al'amuran su wanda bai shahi wannan binciken da muke yi ba.
Bai shahi kuma wannan al'amarin da ya faru a yankin staff quarters ba.
Kamar akwai wani kira ga al'umma a irin wannan yanayi?
Eh, babban saƙon da nake da shi ga al'umma, idan al'amura suka faru irin waɗannan, su dinga natsuwa su saurari hukumomin da suke da alaƙa da wannan al'amarin da ya faru, saboda a samu labarin ingantacce. Saboda yanzu labarin da ba ingantacce ba idan ya yaɗu, sai ya kawo tashin hankalin da al'amarin da ake zargin ya faru ma bai kawo shi ba.
SP Bashir Usman kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi a Najeriya. To idan muka je makwabciya jamhuriyar Nijar, hukumomin 'yan sanda a jihar Damagaram sun ce sun wargaza wani gungun masu laifi kan zargin fashi da makami da haura gidajen jama'a. Hukumomin dai sun kama mutum tara da ke tsakanin shekara 25 zuwa 64, ciki har da wani ɗan Najeriya. An dai wargaza gungun ne bayan wani rahoto game da wani mutum da ake zargi na sayan baburan sata. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa ta manema labarai ce da hukumar 'yan sanda ta PG ta Damagaram ta fitar, ta bayyana wannan gagarumar nasarar da ta yi ta hanyar wargaza gungun 'yan fashin da makami. Ƙungiyar tana da hanyoyin aiki guda uku. Hanya ta farko dai ta haɗa da barayi guda huɗu da ke tafiya kasuwannin karkara a cikin motocin sufuri, inda suke harar baburan da aka ajiye a kan tituna, ko a gaban shaguna, ko kuma a lokutan sallah, suna fake idon masu su sannan su yi awon gaba da su. Hanya ta biyu da waɗannan miyagu ke amfani da ita ta haɗa da kwanton ɓauna da daddare a kan hanyoyin karkara da ke kaiwa kasuwanni, inda suke buge mutum da makami ya faɗi sai su ɗauke babur. Sai hanya ta ƙarshe da ke ba su damar a wasu lokuta suna haurawa cikin gidaje da daddare don satar babura. Suna kai dukkan baburan da suka sata wajen babban dillali a wani killataccen wuri cikin wani gidan haya a unguwar garin Malam da ke birnin Damagaram. Babban dillalin na kiran wani dillali ta wayar salula su yi mahaɗa a zuntun Shabare, inda ake kai baburan a sayarwa dillalin. Daga nan sai ya tuka baburan zuwa Ɗibi, inda ake kwankwance su kafin a kai su kasuwar Tasawa. A can ana sayar da su a matsayin karahunan gyara ga dillali na uku, wanda ke hitowa daga dankaman Najeriya kowace ranar kasuwa. An kama waɗanda ake zargi da sato baburan su huɗu a Zandar da wasu da ake zargi masu karɓa ne su masu huɗu waɗanda aka kama a Zandar, Zontun Shabare da kuma Tasawa. Shida daga cikin waɗanda aka kama sun taɓa fuskantar shari'a bisa aikata laifin sata. Ƙungiyar ta ɗauki alhakin satar babura guda bakwai. Sai dai a cewar rahotanni, wannan gungun ya yi sata tare da sayar da babura sama da 20.
A gaida Cima'ila Isufu, to yanzu kuma.